Littafin Amana Ta Ce kashi na 10. Gaskiya wannan ta haɗu, komai nata daidai da shi. Nan ya kasa shan malt ɗinsa, ya ɗauko ya kwanta, ko da ya rufe ido Zee yake gani shi kaɗai, sai wani smile yake yi. Wannan tasa ce, dole ya bi duk yadda zai yi ya mallake ta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Amar ko da ƙyar ya isa ɗaki, ƙirjinsa ya masa nauyi, ya shiga tsananin damuwa don ƙarara ya hango tsananin sha'awa a idon Auta, a idon Ayyan, kuma gashi da alamar bayi da kamun kai. Nan ya ɗau ruwa ya sha ko zai ji sanyi a zuciyarsa, amma ina. Nan ya kama zarya a ɗaki yana tunanin abun yi, shi ko zai shi ko abun yi, shin ko zai tunkari Auta ya faɗa mata yana son ta ne? Wata zuciya ta ce kar kuma ta ce ba ta son ka, yanzu ya zan yi? Ina tsananin ƙaunar Auta, tamkar wata ɓari na zuciya ta ce. Matsawan bata amsa min ba, ban san ya zan yi a raina ba. Amma matsawar bata amsa min ba, ban san ya zan yi da rayuwata ba. Ba nan ya tuna komai yayi zafi maganinsa Allah. Take ya soma karanto addu'o'i kafin ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Mamu ko sai yamma ta dawo gida. Bayan ta huta ne ta leƙa ɗakin Kausar, ta samu tana bacci. Ta wuce ɗakin Munishar, ba ta nan, daga windo ta hango ta a garden. Nan ta fito ta nufi na Zee Auta. Tana kwance, da sallama ta shiga, jin muryar Mamu ya sa ta miƙe tana mata sannu da dawowa. Bayan sun gaisa ta ce, "Ya na ganki haka, Auta?" Ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Ba na jin daɗi ne." Ta ce, "Ayya, sannu. Kin sha maganin ki kuwa?" Ta ce, "Eh, na sha." "To Allah ya sauwaƙe." "Amin." Ta ce, "Daman ina son in faɗa miki gobe za ni Sokoto, akwai abun da zan yi." Ta ce, "To Allah ya kare min ke." "Amin." Ta ce kafin ta miƙe ta nufi ɗakin Ayyan. Ayyan kwance yake a kan ƙatuwar katifarsa, idonsa a lumshe. Sai da ta taɓa shi tukunna ya miƙe. Ta ce, "Lafiya? Lafiya kuwa kake tunani haka?" Kai ya sosa ya ce, "Mom, ba komai." Ta ce, "Faɗa min dai, me ke damun ka?" Ta ce, ya ce, "Ba komai." Ta ce, "Okay. Daman so nake ka shirya, gobe za mu je Sokoto da safe." Da sauri ya fito da ido ya zaro ya ce, ya tuna da Auta, ga dama ta zo mai, sai ya saurin cewa, "Mom, gobe ina da abokina da zai zo daga Abuja, in kuma na tafi ban kyauta masa ba." Ta ce, "Okay, zan tafi ni kaɗai, in ya so kafin ka koma sai ka je ku gaisa ko?" Ya to shikenan. Tana fita ta tarar da Kausar ta tashi ta fito falo, ga Hauwa da Munishar, nan ta zauna suka yi hira. Nan take ta faɗa musu tafiyar ta. Kausar ta ce, "Zan bi ki, Mom." Munishar ta ce, "Ni kan ina ga sai Bros zai tafi, zan bi shi tafi da shi tare." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Suka amsa da amin. Ta ce ma Kausar, "Sai ki shirya yanzu don Mas za mu bi, ba fly za mu yi ba." Ta ce, "Okay." Ɗakin da ta shiga ta shirya. Munishar da Mom suka shiga hiransu. Washegari da Ayyan da kansa ya kai su tashan Mas, suka shiga mota, sai da suka tashi kafin ya dawo gida. Ya yi wanka ya fita. Yau yana cikin farin ciki. Ya san yau zai samu yadda yake so, zai samu biyan buƙatarsa, don tun da ya dawo Naija bai samu ya biya buƙatarsa ba, saboda baya so ya yi ne Mom ta gane sa. Auta ko sai kusan ƙarfe 10 AM ta fito za ta gyara ma Kausar ɗaki, don ta ba ta sallahu akan ta gyara mata ɗakinta saboda ɗakin ya wargaje kuma suna sauri, shi saka bata gyara ba. Shi saka bata gyara ɗakin nata ba. Munisha ta haɗa tea ta sauka falo, suka yi karo. Nan take tea ya zube a jikin Munisha. Cikin ɓacin rai ta wanke Auta da kyakkyawan mari, sai da ta kalla taurari suna mata yawo. Kuncinta ta riƙe sai da ta ji raɗaɗin marin ya ragu. Ta ɗaga hannu za ta rama.
Komai ta tuna sai ta fasa. Auta ido ta zaro, "Lalle yau da kin gane kuranki. Wallahi iye, lalle kin samu kanki a gidan nan, amma ba damuwa, zan yi maganinki. Zan yi maganinki ƙwarai kuwa." Fuhu ta koma ɗaki don ɗaure jikinta. Auta na kuka ta gyara gurin da tea ya zuba, sannan ta shiga ɗakin Kausar ta gyara, ta fesa room freshener, ta ja ƙofa ta koma ɗakinta, ta ci kukanta, ta gode ma Allah. Bata sake fitowa ba sai rana, lokacin Hauwa ta gama abinci, ta ɗebo ta koma ɗakinta. Bayan sallar la'asar Munisha ta yi shirinta ta fito don zuwa gidan su ƙawarta Fidi. Ta zo don ta sa Auta ta gyara mata ɗaki. Ta taɓa ɗaki ta ji shi a kulle, ta ƙwanƙwasa, Auta na jin ta ta ƙi buɗewa. Dole ya sa ta fita, sai da ta yi nisa kafin Auta ta buɗe ta ga alamar bata nan. Ta koma ta kwanta, ko ƙofar bata rufe ba. Ayyan ya zo shigewa a unguwar, ya ga motar Munisha ta fita. Cikin murna da zumuɗi ya yi azamar zuwa gida don ya je ya samu biyan buƙatarsa gun Auta, ya ɗanɗana ta, don ya san zai huta yadda take da jan hankali, yadda take da jan hankali. Take ya yi saurin shiga, ga ta da yalwan ƙirji, komai nata na daban ne. Wani murmushin mugunta ya yi, ya nufi gidan. Horn biyu ya yi, mai gadi ya buɗe masa, ya nufi parking space ya ajiye motarsa. Da sauri ya nufi cikin gidan, har tuntuɓe yana yi, har tuntuɓe sai da ya kama shi. Ni Rash ina ganin haka na bisa da kallo na ce, "Wannan kan ina zai je ne shi?" Da sauri ya shiga gidan, ya yi hanyar stair, a hankali yake tafiya. Sai da ya taɓa ƙofar ɗakin ta ya ji a buɗe kafin ya nufi nasa. Ruwa ya watsa yana ya sanya ƙananan kaya marasa nauyi, ya fita daga ɗakin kenan. Wayarsa ta yi kuka kaɗan, ba don ya so ba ya juya ya ɗauki wayar. Sunan Jennifer ya gani a screen ɗin wayar. Da sauri ya ɗaga, daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Hello my love, ya kike? Ya Neja? Yaushe za ka dawo ne? Na yi missing naka sosai da yawa." Nan ta fara masa salonta na janye hankali. Take ya manta da abin da ya yi niyya. Suka shiga hiransu ta masoya. Bai ankara ba sai ji ya yi ana kiran sallar magariba. Sai a lokacin ya tuna ƙudurinsa, da sauri ya miƙe yana faɗin, "Oh shit." Ya ciza yatsa kafin ya kashe wayar. Ko sallama bai ma Jennifer ba. Yana fitowa daga ɗakinsa ya ga Munisha tana haurowa sama. Bai so ta dawo yanzu ba saboda bai cimma burinsa ba. Sannu da gida ta masa ta wuce ɗakinta. Haka ya haƙura ya koma ɗaki yana jin haushin kansa da ya biye ma Jennifer. Ni kuma Rash na ce, "Bawan Allah, ko ka manta duk wanda ya riƙe addu'a Allah ba zai bar mugu ya cuce sa ba? In ka ga abu kuma ya samu mutum sai dai jarabta ko kuma ƙaddara." Amar ko duk hankalinsa bai kwanta masa ba da Ayyan sam. Ana sallar magariba ya dawo gida, sai da ya zo ya samu Auta tana sallah. Bayan ta idar ya duba ta ya samu lafiya ƙalau ba komai. Ya ajiye mata abin da ya so mata kafin ya koma ɗakinsa. Auta da sauri ta rufe ƙofar ta. Sanin halin Munisha kar ta zo ta ci mata mutunci. Aiko Munisha tana zuwa ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta ji shi a kulle, ba haka ta so ba. Ba yadda ta iya, haka ta je ta kwanta abunta. Gari na wayewa, bayan Auta ta yi sallah, ta yi karatunta, sannan ta miƙe ta je ta haɗa tea. Ta dawo tana breakfast sai ga Munisha ta zo. Fuskan nan ko alamar murmushi babu. Nan take gaban Auta ya faɗi, kanta ta sunkuyar ƙasa. Tana zuwa ta zauna a 'yar kujerar ɗakin ɗin, ta ɗaura ɗaya kan ɗaya tana karkaɗa ƙafa. "Ke, wa ya baki damar da har za kina kulle ɗaki? Ko ki manta da doka na ne?" Auta ta kaɗa kai alamar a'a. "To maza ki bar cin abincin nan, ki je ki haɗa min breakfast." Cikin sanyin jiki ta ce, Me zan haɗa miki? Wani mugun kallo da ta mata ya sa ta yi shiru, idonta duk ya kawo ƙwalla. Munisha ta fita ta nufi kicin, haka ta soya mata chip da indomie da ƙwai da tea, ya ji kayan ƙamshi sosai. Ta kawo mata ɗaki ta ajiye za ta fita. Munisha ta ce, In na gama ki dawo ki tattara kwanukan nan, saboda kar ki bari ya samin wari a ɗaki. Ta fita da sauri saboda kukan da ke shirin zubowa daga fuskanta. Allah sarki rayuwa, ni kuma haka Allah ya tsara min. Ya Allah ka bani ikon haƙuri. Kuka ta yi sosai kafin ta share hawayenta. Ta nufi ɗakin Munisha ta ɗebi kwanukan kenan. Munisha ta ce, "Dan anjima ki min girki da yawa, don ina suspect ɗin akwai baƙin da zan yi. In sun zo zan sanar miki. Ki tabbatar kin yi mai daɗi sosai. Kin ji ko? In ba haka ba kin san sauran." Ta fita ɗakin ta ajiye a falo ta gyara. Bayan ta gama ta nufi ɗakin Amar ta gaida shi ciki-ciki, ya amsa nan ta ba shi haƙurin abun da ya faru. Sam ba zai iya fushi da autarsa ba, dole ya huce. Suka ɗanyi hira kafin ta dawo cikin gida. Ayyan kuwa tun daren jiya ya gama kwanton ɓaunansa, Allah bai ba shi sa'a ba, ba yadda ya iya, haka ya kama zarya, amma ta rufe ɗaki, dole ya haƙura ya kwanta cike da haushi. Auta da sauri ta ɗaura girki, ko ina a gidan sai ƙamshi yake yi. Bata gama girki rana ba sai kusan 3:40 ta shiga ta yi wanka, ta ɗauko kayan da Amar ya kawo mata tsaraba ta sa, ga ta fara ga kayan maroon da baƙi. Ba ƙaramin kyau ya mata ba, ko kai mai karatu ka tsara wannan kyau ɗin ka san dole Auta ta yi kyau ba ɗan kaɗan ba. Munishat manya bacci ta sha sai da ta tashi ta yi wanka ta shiga, tana fitowa ta buɗe zip ɗinta tana zaɓen kaya. Can idonta ya kai kan wani green, sai lokacin ta tuna Amar ne ya sayo musu a Dubai da ya je sari. Da sauri ta ɗauko. Na san wannan kayan idan na sa ba ƙaramin kyau zai min ba. Cikin farin ciki tana sawa ta yi make-up kamar za ta bar ƙasan. Misalin 4:30 wayanta ya yi ƙara, tana ɗagawa ta ga Bestie ce. Da sauri ta ce, "Ya kun iso ne?" Bestie ta ce, "Eh, right now, ga nan zuwa." Da sauri ta nufi gate, tana zuwa ta hango su, oyoyo ta musu kafin suka rankwafo zuwa falo. Bayan sun zauna ne Munisha ta ce, "Ke Auta, Auta, Auta." Cikin isa da gadara take kiran. Ganin bata fito ba ya sa ta yi hanyar stair, fuskanta ɗauke da kwandon bala'i. Auta ko jin ƙira ba na ƙarewa ba ya sa ta fito da sauri, sam bata lura ba sai ji ta yi garau sun yi karo da mutum. Cikin tsoro ta ja da baya. "Ke ‘yar iskan ina ne don ubanki? Wa ya baki damar tafiya ƙwara-ƙwara a gidan nan?" Ta saddaƙar da duka kawai za ta ji, duk tsoro ya cika mata ciki, amma jin ta zagi ubanta ya sa ta ji wani ɓacin rai da ƙarfin gwiwa ya zo mata. Ta soma zazzaga ma Munishat masifa, wanda ya sa Munishat sake baki don ba ta taɓa tsammanin ta iya wannan masifa haka ba. Sai a lokacin na ji muryar Zara na cewa, "Munishat, kin bar wannan mai kama da aljana take miki rashin kunya." Ɗaga hannu Munishat ta kai mata mari. Auta ko cikin zafin nama ta riƙe hannun. Ido Munishat ta zaro, sai a lokacin ma ta lura da kayan jikinta. Aiko take ranta ya ƙara ɓaci, ta yi kanta da niyyar duka. Aiko Auta damƙota ta yi, sai a lokacin ƙarfi ya zo mata, nan ta shaƙe Munishat, sai ga idonta ya fito alamar tafiya ta ji shaƙa.
Zara da Kaltume suna ganin haka suka yi kan Auta za su fara jibgarta, sai ga Ayyan ya shigo ko sallama babu yana 'yar waƙansa. Ganin abun da ke faruwa ya yi kansu, "Kai, me haka?" Ya fisgo Zara da Kaltume kafin ya ƙwace Munishar. Sai a lokacin sai haki take yi. Auta ko jin wuyanta ya bushe, ta wuce kicin ta ɗauko faro mai sanyi tana takun isa ta zo falo ta tarar yana ma Munishar faɗa. Suna haɗa ido ta yi masa gwaliyo. Nan Munishar ta ƙara harzuƙa sosai kamar za ta fasa ihu. Auta bata gama gyara zamanta ba ta ji tsayuwar motar Amar. Da sauri ta miƙe don ba ta son Ayyan ya tafi ya bar su, za su iya yi mata rashin mutunci. Kicin ta je ta ɗibi rabin girki da ta yi wa Munishar, duk da ta san ya masa yawa, amma don ta ƙullata ma Munishar ta ɗiba da yawa sosai. Ta zo ta wuce ta gabansu. Ɗakin Amar ta wuce, lokacin yana cire takalmi. Da sallama ta shiga, kallonta ya tsaya yi don ta yi kyau sosai. Bai san har ta iso gefensa ba, sam ya shagala da kallonta. Sai da ta haɗa hannunta tana tafawa kafin ya yi firgit ya sauke wani ajiyar zuciya. "Sannu da zuwa," ta masa, ya amsa da sakin fuska. Kallonta yayi ya ce, "My sister, gaskiya na iya zaɓe don kayan nan ba ƙaramin kyau suka yi miki ba." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi." "Amin," ya ce, "Bari in watsa ruwa." Tana zaune ya shiga ɗakinsa, sai da ya ɗau 10 minutes kafin ya fito cikin kaya marasa nauyi. Abincin ta zuba masa, nan ƙamshi ya fara dukan hancinsa. Aiko bai tsaya wata wata ba ya fara cin abincin yana santi, sai da ya ci ya kai rabi sannan ya sha ruwa ya ce, "Alhamdulillah." Hira suka yi sosai yana bata dariya, sai dariya take tana ƙyalƙyalewa. Sai da aka kira sallar magariba kafin ta masa sai da safe. Ta nufi cikin gida, sai da ta leƙa ta ga basa nan, ta nufi kicin da hanzari ta ajiye kula ta nufi ɗakinta, key ta saka ta yi sallah. Haka har aka yi isha tana kwance. Da safe ta haɗa breakfast ta ɗibi nata ta koma ɗaki. Bayan ta karya ta koma ɗaki, bata fito ba sai ƙarfe 1 ta ɗaura na rana, lokacin Munishan na bacci. Tana gamawa ta ɗiba ta koma ɗaki. Bayan ta ci abinci ta yi wanka ta zauna tana duba littafin addu'a. Sai kusan 3 ta ji tashin motan ta, ta san Munisha ce, ta tabbatar ta bar gidan. Ta fito ta nufi kicin ta gyara ta gyara ta kama wasu ayyukan gida. Mom sun isa Sokoto lafiya. Ta yi duk abun da ya kai ta. Ta so ta kwana 2 amma sai aka mata kiran gaggawa, dole suka shirya don ta jirgi ma za su dawo yau. Nan da minti 5 jirgin su zai sauka. Auta ko a hankali kwance take aikinta har da waƙa ta. Ayyan ne ya shigo gida, ya leƙa ɗakin Munisha ya ga bata nan. Murna fal a ransa ya nufi ɗakinsa, ruwa ya watsa kafin ya canja kaya zuwa boxer da singlet ya nufi ɗakin Auta. Nan ya ga bata dawo ɗakin ba. Ɓuya yayi a falo, ɓuya yayi a toilet ɗin Auta. Ok, ɓuya yayi a toilet. Auta na gama aikinta ta shigo ɗakin, bata rufe ƙofa ba, turawa ta yi don za ta koma ba jimawa za ta yi ba. Zoɓon da ta ajiye ta ɗauko ta sha kafin ya salance. Kan gado ta faɗa, bata wani daɗe ba ta fara bacci. Gyangyaɗi na ɗaukanta bacci ya fara sace ta. A hankali Ayyan ya buɗe ƙofar, lokacin bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Kusa da ita ya zo, nan ya fara mata wani irin salo. Ido na zaro ina roƙon Allah ya kuɓutar da wannan baiwa daga hannun wannan marasa tausayin.
Auta kamar daga sama ta ji ana mata wasu abubuwa da ya saɓa wa tunaninta. A hankali ta soma buɗe idonta, ganin Ayyan ya sa ta soma kokuwan ƙwace kanta, amma ina, ƙarfinsu ba ɗaya ba. Sai a lokacin sai ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta yake yi. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗuwa na gaba.